Wannan abun a fagen ilimi ne, sai dai mutum ya faɗa a fannin soyayya. Domin idan fagen ilimi ne, nan waje ne da kowa zai zo ya tsuguna, ya cire hula, ya goga turɓayan da ke wannan waje a tsakiyan kansa domin neman albarka da neman ilimi mai amfani. Amma a babin soyayyar manzon Allah, wannan wajen babu yaro ba babba, babu dogo ba gajere, ba masani ba jahili. Duk irin zurfin sanin ka da manzon Allah, to idan an yi maganan mukamin annabi da sanin annabi, to baka faɗi komai akan annabi ba, baka san manzon Allah ba. Domin duk abin da ka faɗa kan annabi ka gama bayani, zaka tsaya iya mahalli ɗaya ne kawai, shine Abdullahi wa rasulu. Haka wanda bai san annabi ba ma, in dai faɗa annabi, iya abin da zai faɗa kenan. Baka ƙara annabi da komai ba, baka rage shi da komai ba. Yau da dukkanin halittan Allah za su ce ba sa san annabi yau, to ba ku ƙara, ba ku rage annabi da komai ba, Allah ya so shi. Shi yasa Allah ke cewa fa in tawallaw faqul hasbi Allah. Allah bai ce wai a auna manzon Allah da adadin girman mu ba. Yau in duk duniya da mu daina salati, duk duniya mu ce mun daina son shi, mu wa muka yi asara? Wa kanmu. Shi yasa gwamma ma mu so shi, mi wa kanmu hanyar alkhairi. Shi yasa wallahi muna son annabi ba dan mu ƙari manzon Allah ba. Kafin na shiga karatu, akwai kissan da yau gashi Burhan din kusa da ni, zan faɗe ta, kasancewa shi yake yawan gaya mana. Wai wata rana wani bawan Allah ne a cikin nan garin. Shi a tsarinsa in yayi salati wa annabi ko yayi sallah, sai ya ce Allah wannan ladan a kai shi ga annabi Muhammadu. Ma'ana yadda za ku ji mun ce salati wa annabi hadiyya. To sai ya faɗa a kusa da wanda bai san annabi ba. Sai ya ce wane, me na ji ka ce? Ya ce ai salatin nan ne da muka yi da sallan mu, Allah ya ba da ladan wa manzan Allah. Wai kawai sai gan shi har hawa yake yana kallon shi yana ikon Allah, ashe wani baka da hankali? Yanzu kai ka ɗauki gaba ɗaya ladan ka ba annabi, kai an je kiyama me naka? Da Allah ku duba fa. Wai yaya ka kai wa manzan Allah ladan, kai in an je kiyama da me zaka tsaya gaban Allah? Ka shiga uku. Ashe da ya san annabi Muhammad da ba haka zai faɗa ba. Akwai kisan nan ko in ce a mas'ala ta Maulana Shehu Tijjani cikin Jawahirul Ma'ani, wanda an tambaye Shehu Tijjani akan abu guda biyu. Shin ya halatta mutum ya yi ibada ya ce ladan Allah ya kai shi ga annabi Muhammadu? Sannan kuma idan ka yi ibadan ka kai ladan ga manzo Allah, zai ƙara annabi? An tambaye Shehu Tijjani. Kusan an ce shine albarzakhul muhammadiyyil ma'lum, al-qutbul maktum. La ilaha illallah. Da aka tambaye Shehu Tijjani, Shehu Tijjani sai yake ce mai tambaya, ya halatta dan ka ce na yi salati ladan ga annabi. Ya ce wannan ai abu ne a zahiri, hadisi ne al-Imam Tirmidhi, Imam Ahmad sarwaita hadisin Ubay ibn Ka'ab, wanda da kansa yake cewa ya Rasulullahi inni ukthiru salata alayka fa kam aj'alu laka min salati. Yace ya Rasulullahi, ni mutum ne mai yawan salati, ina maka salati, amma yanzu so nake in na yi salatin ya zama makai na ba da salatin, amma ina son annabi ka gaya min nawa zan na yin ma salatin, nawa ne kullun zan baka. Manzo Allah yake cewa ma shi ita, in kana so ka min salati yanda kaga dama ka ɗauka ka bani wannan kai kaga dama. Yace ya Rasulullahi, a salatin da nake maka zan na raba shi sulusi, zan na baka, zan ne ba shi 1 over 3, zan baka ɗaya, ai rubu'i kai dan 1 over 4. Manzo Allah ya ce ar-rubu khairun wa in zitta fa huwa khairun laka. Yace kai, amma fa rubu'i ka yi awa 6 a rana kana wa annabi salati kuma ka ce ladan ga annabi. Yace wannan alkhairi ne, amma da ka ƙara da ka samu ƙarin alkhairi. Ku ji abin da annabi ya faɗa. Sai ya sake cewa ya Rasulullahi, to fasulusu, zan na yin sulusi dan raba salati rana, dan yi awa 8 kenan ina ma salati, sannan kuma in na yi ta tafi gare ka ya Rasulullahi. Manzo Allah ce kai, Sulusi akwai alkhairi, amma da fa ka ƙara, da fa alherin zai ƙaru maka. Ya sake ce, ya Rasulullahi, to yanzu haka ne zan baka rabi, rabin rayuwa na gabaki ɗaya salati ne zan nayi kuma a tafi da shi zuwa gare ka. Manzo Allah ya ce, kai, rabin rayuwanka awa 12? Ya ce gaskiya akwai alkhairi, amma fa da ka ƙara fa da ka ga alkhairi. Ya ce, ya Rasulullahi, to naji, fasulusani, yanzu zan so a raba rayuwan kashi uku, sai a ɗauki kashi biyu a baka, ni in ɗauki kashi ɗaya, ma'ana awa 18. Manzo Allah ya ce sulusani, ya ce gaskiya alkhairi ne, amma fa da ka ƙara da ka ga ƙarin alkhairi. Ya ce, ya Rasulullahi, yanzu kan to dukkanin rayuwa na, dare da rana, wuni na da hutuna, komai zan tattara zan baka ya Rasulullahi, salati zan yi kuma a baka. Manzo Allah ya ce, izan tukfa hammaka wa yukfar dhanbuka. Ya ce da za ka iya haka, duk wani irin abin da ka sani damuwa ne dan adam, kai baka da shi. Damuwanka ya zama damuwan Ubangiji. Allah na damuwa? An wanke shi kafin ya zama damuwa. Wa yukfaru dhanbuka, duk kuma wani irin zunubi da ka tara shi an gafarta shi, wannan an riga an yi ne an gama. Saboda me yasa? Kai ka zamo rayuwanka ka miƙa shi wa annabi, to shikenan annabi kuma dama shi a wajen wa yake? Inda malikin muqtadir. Shi yasa Maulana Mushi Ibrahim yake cewa fa waqti wa sa'ati sarraftu li zikrihi salatan wa madhan minhu kad sirtu jailaman. Yace ni da lokacin da agogo zai amfani da lokacin da ba agogo, kawai lokaci ne da zaka yi lissafin shi, duka na tattara shi, sarraftu li zikrihi, na tara shi cikin zikirin Annabi Muhammadu. Salatan, shin wannan me zan yi? Yace salati zan na manzo Allah. In nayi salati me zan koma? Madahu wa madhan kenan. Wa madhan minhu qad sirtu jailaman. Amma bari ku ji Shehu radiyallahu anhu. Wani yake cewa wai diwani, wai ya duba diwani, ya kalla diwani, ya ce kai, wannan shehun ya yabi kanshi. Shi bai je ban Annabi Muhammadu ba. Saboda me yasa? Zuciyarsa bai ga annabin ba. Maulidi ne fa muka zauna muna bayani, wani sai ce kuna faɗin Shehu ne. Ai kai baka san annabi, in ka san annabi zaka ji annabi ake faɗi. Shi Shehu radiyallahu anhu duk abin da yake faɗi, wai shi wai abin da ya gani, wai shehun nan ya yabi kanshi. Shi kuma Shehu Ibrahim ba yaban kansa yake ba. Misalin Shehu Ibrahim a hadaran manzan Allah da dukkanin masu yaban da suka gabata. Shi Shehu Ibrahim wani irin bawa ne a gidan manzan Allah. Fa Barhama Abdullahi bil hikwi la'idun wala yaktashi naban wa kaidan wala hina. Ya zo wajen annabi da ya roƙa sai annabi ya bashi. A maimakon ya zo yana cewa annabi yana da kaza, sai ya zo ya ce ni fa annabi ya bani kaza, ku je kuma ku samu. Wannan kiran da yi wa halitta kenan. Shi yasa duk abin da ɗan adam yake nema sai ga Ibrahim ya naɗe shi sai ce da Annabi Muhammadu. Me yake faɗi? Yana cewa wato fajawfi fayafin fil ma'arifi lam turam ko wa qad kasura al aqtabu an darki sha'wiya. Sai ce bi fadli ilahin nasi jalla jalaluhu wa hubbi rasulillahi daha nabiyya. Duk abin da Shehu Ibrahim ya rarimo, in kana ganin babba ne, sai ce maka da Annabi Muhammadu. Ashe in ka sake komai ka riƙe manzo Allah zaka samu komai. Shi yasa ko menene kake nema yana cikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abin da zan faɗa ɗan kaɗan ne, ba majalisi ni nake yi ba yanzu a wajen maulidi. Ina fassara littafin nan ne na tahani'a, baitocin da nake yi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, wanda yau shine kusan dan ce na huɗu a maulidan da na je na buɗe tahani'a nake karantawa. Abin da yasa kuma nake karanta shi saboda wasu daga cikin yan uwa sun buƙaci cewa mu fassara shi ko da yaya ne a gurguje. To kuma sai na duba cewa a yanzu lokaci ne da muke buƙatan abubuwan da muke yi musamman muke faɗi. Shin waƙe ne kawai muke yi ake jin shi? Dan wani zai zo ce maka ba abin da ake koyarwa ɗariƙa sai waƙe, kamar waƙen haramun ne. Idan an ce fa waƙe ba waƙa ba, waƙa shine kowane irin abin da ake faɗi sunan shi waƙa. In waƙa ne, in dai an ɗan launanta shi ya ɗan bada santi, wani abin sunan shi mene? Waƙa. Amma idan an yabi annabi, mu mun saba ce masa waƙe. To duk yaban da muke yi wa manzon Allah, kar ka ji ana yin waƙa ka zagi waƙa, ka zagi annabi baka sani ba. Domin sunan manzon Allah ne a ciki, hadisan annabi ne a ciki, sannan tarihin manzon Allah ne a ciki, rayuwar annabi ne a ciki.
Sai dai ka ce waje kaza ba kyau ko waje kaza an yi kuskure, wannan kuma dama kowa ɗan adam ne. Shi yasa abin da za mu tashi ma akai a tahni'atu rabi'i bi midhati shafi'i bil mantiqil badi'i abji biha mu'ammali tahni'a. شر الذي ما ساقت ومن له الحسنى فقط عليه جبريل حبات بكل نور متلي.
تهنئة الربيع الشافعي الربيع عليك يا محمد.
ألم بليل 12 فيه ويومه الأجر ودي بذلك السعر ونور أفقه الجلي. ربيعي بمدحة الشافعي بالمنطق البديعي أبجي بها علم بكل ما زهر من خارق يحيي الفكر في كرف البصر إلى مقامه العلي. الربيع بمرآة الشافعي بالمنطق البديعي. وما رآته من عجب أمينة حين نصب صبابة ثم اقترى بسجدة المبتهل. تانعة بمرآة الشافعي بالمنطق البديعي. كما تدلى الزهر كما ترى القصر فيه وحل الكسر بسنم المجدل. تانية بمرآة الشافعي بالمنطق البديعي أبقي بها. وقادت البحار وجفت الأنهار من أجله والنار قد طفئت من خجلي. ثانية بمرآة الشافعي بالمنطق البديعي. وجنهم في نكد لرميها بالرصد وعزلها عن مرعدي من أجل خير الرسل. ربيعي بمرآة الشافعي بالمنطق البديعي أبجي بها مؤملي. ورنة الشيطان جرى عظيم الشان من أوده البرهان لعزم ما به ابتلي. ربيعي بمرآة الشافعي بديعي أبجي بها. قد من ذو الإفضال بأفضل الرجال في أفضل الليالي بالفلد المفضل. بمدحة الشافعي بالمنطق البديعي أرجي بها سيدنا رسول الله عليه السلام الله. To wannan baitoci abin da yake faɗi a gurguje shine, wato baitoci ne wanda wato babban shehin nan jagora, ɗaya daga cikin jinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ake ce mishi wato Sheikh Baddu Ibn Sidin Al'alawi, wanda ɗaya daga cikin shehunai ne wanda suka shayar a cikin ƙaunar manzon Allah. Maulana Ibrahim ya yi stamp akan wannan baitotin nasa. Hasali kuma bayan shi ya yi Shehu sai bi irin hanyar da ya bi shi ma wajen yaban annabi, ya yi masa mai aslul usulis sayyidi habibun al-mubajjal. Amma wanda ya yi wannan shine Baddu ibn Sidin. Amma kuma kasidan tana haɗe da ta Shehu radiyallahu anhu. Daga cikin albarkacin Shehu radiyallahu anhu, ya yaɗa wa duniya domin kowa ya yi farin ciki da annabi Muhammad. Abin da yake faɗi shine shaharin ladhi ma sa'aqat, yace dole mu yi farin ciki da manzon Allah a wannan watan, kuma watan da aka haifi annabi. Wata ne wanda ma sa'aqat, tun da Allah ya duniya annabi bai taɓa zunubi ba, bai taɓa yin zunubi ba, ma sa'a bai taɓa yi ba. Wa man lahul husna faqat, duk halittan Allah waye in a yau ake magana aka ce shi in aka zazzage dukkanin jakansa alkhairi ne zalla babu sharri, sai manzan Allah. Dalili ko shine shi manzan Allah, kai ba annabi Muhammadu ba, bawa in Allah ya so shi to Allah yana yin abubuwa har mataki uku ne. Mataki na farko, idan Allah ya so bawa sai ya sa mummunan aikinka sai a kankare, sai ka sake sabon aiki. Shi yasa idan mutum ya musulunta sai a ce al-islamu ya jubbu ma qablahu. In ya kashe mutum 1000 ne kafin ya musulunta, ya zo ya gane musulunci ya musulunta, daga ranar Allah ya yafe masa. Amma musulmi ba yafiya a kansa, saboda haddi ne tana kansa. Sannan wannan bawa ɗin na farko kenan. Akwai bawa na biyu, shi kuma idan har Allah subhanahu wataala ya yi mummunan aiki, ya yi da yawa, ya yi da yawa, ya yi da yawa, to wannan mummunan aikin abin da Allah subhanahu wataala yake yi masa shine sai Allah subhanahu wataala ya sa a rage wannan mummunan aikin, sai a ƙara kyakkyawan aiki. To amma idan bawa ya kai cikin mukami makura na kyauta, to Allah subhanahu wataala sai ya ɗauko adadin mummunan aikin. Misali a ce ya kashe mutane 1000 hakan nan, sannan kuma munanan ayyuka dai wanda baka tunani, sai Allah ya ce to duka wannan munanan ayyukan a auna nauyin zunubin, sai an auna, sai Allah ya ce a maida adadin nauyin zunubin ya zama lada. Wannan fa bawa ne mai sabo. To ya kuke tunani da Annabi Muhammadu? Shi da tun da yake bai taɓa sabo ba. Shi yasa shi Annabi sallallahu alaihi wasallama shine shari'a, shi yasa ake ce mishi ash-shari'u. Da yau manzo Allah zai yi tsaki da safe, to suna wannan tsakin sunna. Manzo Allah sallama ba tsaki ba, ba a taɓa rawaito yayi tsaki ba, ba a taɓa rawaito yayi tsaki ba, ba a taɓa rawaito yayi hamma ba, domin shi baya jin yunwa, sai dai ya nuna yunwa amma baya jin yunwa. Amma manzo Allah sallama zuwa suka yi za su wuce da sahabbai, manzo Allah sai ya ji kamar na da buƙata, sai annabi ya je shi ya dan ratsa hanya. To duk sahabban nan irin su Abdullahi bin Umar, in sun zo wuce wannan hanyar ya zama sunna, ya sun tsaya sun ratsa hanya. Wata rana Abdullahi bin Umar ya zo kawai sai ya tsaya, aka ga ya jima bai fito ba, aka ce ka amma ka ga da mu, yace mun taba zuwa za mu wuce da manzo Allah, sai ya je ya tsuguna. To ni ne shi yasa duk ran da na zo wuce nan in dai ban ji bayin gida ba to haka zan zauna sai dai in dan kwana, domin annabi yayi hinayi. Bishiya ne sun da su wuce, in annabi ya dan kewaye bishiyan, to sharaɗin su in sun zo sai sun kewaye bishiyan don annabi yayi he mun yi. To ina kuskure a cikin aikinsa? In ka jingina wa manzo Allah kuskure, za ka jingina kuskure ma wanda yake saita annabi, domin shi yace wa ma yantiqu in huwa illa wahyun yuha. To duk abin da annabi ya sunan shi wannan abin ba kuskure ba, daidai sunan shi. Shi yasa shi aka ɗaya aka yi daidai. Bi kullin alaihi Jibrilu habat, shi kaɗai ne Jibril ya soko masa bi kulli nurin mu'tali, da haske mai tashi shine alqur'ani. Alam bilaili sunai ashar fihi wa yawmil agar, farin ciki da kwanan 12 ga watan Rabiul Awwal, wanda wannan shine mafi inganci. Ruwayoyi sun tabbata haihuwar manzo Allah. Wasu sun ce an haifi manzo Allah sallama 7 ga wata, wasu suka ce 9 ga wata, wasu suka ce 12 ga wata, wasu suka ce 19 ga wata. To amma mafi inganci shine 12 ga watan Rabiul Awwal aka haifi Annabi Muhammadu. To yau sai aka samu wanda ba su san maulidi, sai mutum ya ce maka to shikenan, ba ka ce farin ciki kake da haihuwar Annabi ba? Sai muka ce eh. To kai a wani rana ne aka haifi Annabi? 12 ga wata. A to ai wannan ruwayan an ce 8 ga wata ne.
Wannan an ce 9 ga wata ne. To ashe ma muka ce a tsaya. In da ka ce 1 ga wata, 2 ga wata, 3 ga wata, har a samu 30 ga wata, to mu da mu fara tun daga kafin 1 ga watan har zuwa ƙarshen 30 ga watan. Za mu yi ta murna. Ko mu ba mu saɓani da kai, in ka ga dama yau ka ƙirƙira ka ce kai an haifi annabi 100 ga wata ne, ka ƙirƙiri ranan ka je kai farin ciki da shi, mu za mu zo. Mu ba damuwan mu ranan ba ne, mu damuwan mu annabin ne. Ma ranan muke farin ciki. Ba yau ba ne 12 ga watan Rabiul Awwal. Saka kiyayya ce wasu suke wayo yanda a zamar da kafanka sai a ce maka to wani rana ne, wai shi da ka maka saɓani. Amma ruwayan Abdullahi ibn Abbas da manya-manyan sahabbai sun tafi kan cewa an haifi Annabi Muhammadu ranar 12 ga watan Rabiul Awwal ne. Ba saɓani, kuma ranar Litinin ne a wannan watan. Allah ya kara wa Annabi kusanci da ubangijinsa, ya ba mu albarkacin manzo Allah. Sai ke cewa waɗi bi zalika sahar, haske da farin ciki tabbata wannan ranan, fihi wa yawmil agar, da ranan sa wanda ya zama mai haske. Nan ma malamai sun saɓani, wasu suka ce da safe aka haifi annabi, wasu suka ce da daddare aka haifi annabi. Ruwayoyi irin na sayyidatuna Shaffa Ummu Abdurrahman bin Auf, su sun tafi akan cewa an haifi manzo Allah da daddare ne. Amma kaman manya-manyan malamai masana tarihin manzo Allah sai suka ce a da rana aka haifi annabi. Sai suka ce to idan ka ce da rana aka haifi annabi, me yasa kuma aka ce an saukar da taurari sun haska duniya? Ya zaka da wannan hadisin? To sai masana hadisin, masana malamai sai suka ce to ai ko da ranan ne Allah in ya ga dama ya saukar da dama, me dalilin saukar da watan taurarin? Don a nuna ɗan daban ne. To sai aka sauko da taurarin lokacin da ranar kata kowa ya gani, domin a bambanta shi da manzo Allah. To wannan ala ayi halin dai akwai ruwayoyin da yake nuna cewa annabi an haife shi da safe, akwai wanda yake nuna cewa da daddare, akwai wanda yake nuna cewa an haifi manzo Allah da kamar irin 12 ko 9 ne a wannan lokutan. Shi yasa ce to ahlan bilaili isnai ashar fihi wa yawmil agar, in ma da rana ne to da rana mafi haske, wa dibi zalika sahar, da kuma daddadin kamshi na safiyar ranar haihuwar manzo Allah. Maulan Mushe Jibril radiyallahu anhu ya ce da yau ranan da Annabi sallama za ta zago ka dace da sakan ɗin ko lokacin haihuwar manzo Allah, ya ce ko kwata ka ɗanɗana za ka je na ma daɗi da zaƙi, domin wannan lokacin duk wani abu na duniya sai da ya koma mai kamshi. Wannan haka Allah subhanahu wataala ya ga dama ya yi shi. Wa nuri ufkihi ay fihi karaf'ihi ay wa nuri ufkihi jali, da kuma sassan daren ta zamto dare ne mai haske. Anas bin Malik ya ce ran da aka haifi annabi da lokacin da annabi ya shigo garin Madina, duniya ta yi haske. Annabi yana barin duniya ya tafi da haske. Yanzu mu hasken da muke gani haske ne mai dusu-dusu, su kuma a zamanin annabi haske ne mai haske suke gani, domin akwai manzo Allah. Wannan hasken namu tana da duhu, amma shi annabi haske ne gundari sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa annabi sallama wato sahabbai suka ce in suka kalle shi kan kaman rana da wata ne yake yawo a fuskansa sallallahu alaihi wasallam. Ahlan bi kulli ma zahar, farin ciki ya tabbata ga duk abin da ya bayyana rana yawar manzon Allah, min khariqin, na abubuwan da ya keta hankali, yu'il fikar, wanda yake hana tunani, fihi karfil basar, a wannan ranan kamar yadda ana haihuwar manzon Allah ya taso ya daga kansa ya kalli sama, ila makami ali, wanda yake nuna cewa makami ne mai girma. Wa ma ra'atu min ajab, a wannan ranan sai tuna Amina ta ga abun mamaki. Aminatun hina nasab, lokacin da manzo Allah ya kafa kansa ya kuma taso sabbabatan sun maktarab, ya daga hannunsa ya tsassa yana mai gaida Ubangiji madaukakin sarki bi sajdatul mubtahili, da sujjada yana mai yin kabbara sallallahu alaihi wasallam. Kama tadalla zuhuru, a wannan ranan taurari sun sauko. Kama tara alqasru, a wannan ranan an ga dukkanin manyan katangan duniya sun bayyana. Fihi wa halal kasru, kuma a wannan ranan dukkanin gumakan da ake bauta musu sun dinga kakkaryewa, kasanamil mujaddali, kaman wato gumaka wanda aka mai da su tabo, suna dinga faffaɗi domin annabi Muhammad ya zo. Ran da aka haifi annabi, wanda suke bautan gumaka suna gaban gumakan irin su manyan duniya sahihu, kawai sai suka ga gumakan yana faɗowa yana daddarewa. In gunkin ya faɗo, a maimakon ya fashe sai ya zama kaman toka. Suka ce to lallai an haifi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa gadatil biharu, a wannan ranan koramai sun kage. Wa jaffatil anharu, sannan kuma koguna sun kage. Wa jaffatil anharu, koramai kuma sun bushe, min ajalihi, albarkacin haihuwar manzon Allah. Wannan Koraman da ake faɗi wanda ake bauta musu ne a matsayin wai kayan bauta ne. Akwai ruwan da yake yawo kullum yana ta gangara sai da shekarar 1000 bai taɓa kajewa ba. To wannan ruwan ana bauta masa, to sai zamo ana ce masa a kogin Buhaira. To sai ya zamo ya kage saboda an haifi manzo Allah, wannan bautan an dakatar min ajlihi, saboda annabi Muhammadu. Wannan qad tufiya, ta wutan da ake bauta mata na majusawa, shi kuma shi ma ta kage min khajali, saboda kunyan cewa ga mai shirya ya zo, annabi Muhammadu. Wajinnuhum fi nakadin, aljanu sun shiga cikin kunci. Da aljanu kafin haihuwar manzo Allah suna hawa sama su je su ji abin da za su ji, amma ranar da aka haifi manzo Allah, Allah ya ce to ba zai yiwu ba, yanzu mai wahayi ɗaya ne manzo Allah, duk kofan sako kowa ma ya sauka ya je ya ji. To shine aka toshe duk aljanin da ya tashi, za ku ga tauraro ta tafi. Allah yana gaya mana a cikin suratul Sad irin yadda ake jifan su, ga irin cikin suratul Jinni da yadda suke kakkaryewa da halayen da suke shiga saboda an haifi annabi Muhammadu. Liramyiha bir rasadi, saboda ana jifan su a madakata, wa azliha an maq'adi, an tuttube su daga mazaunan su, min ajli khairir rusul, shi ma duka ba dan komai ba ne domin annabi Muhammadu ne. Warannata shaytanu, shaytanu sun yi ta kuka, suna ta gunaguni domin an haifi manzon Allah. Shi yasa har yau suna yi ranar haihuwar manzon Allah, har yau da aka ga shaydanu suna ihu, wayyo ba ma so shi watan bakin ciki, bala'i ya zo musu ba mu kuma muna watan farin ciki, annabi ya zo mana. Min jara azimu sha'ani, babban lamari ya bayyana. Tunda Allah yake duniya, tunda muka ji tarihin duniya, ba mu taɓa jin ranan da aka yi bidiri irin ran haihuwar manzon Allah. Abdul Muttalib, kakan manzon Allah, sai da ya yi abinci sati guda. Idan aka ci abinci duk mutan gari suka bari, a je aka yi wa dabbobi su ci su gagara, a watsar wa tsuntsaye su zo su ci, sai da an haifi ɗan da ba a taɓa haihuwan irinsa ba, ba a taɓa yin suna irin sunan manzon Allah ba. Wannan irin nasa ne, amma na Allah shi da ya tashi sai da ya saukar da labule, labulan haske tun daga ba ana faɗin mana makamin annabi Ibrahim, wa kadhalika nuri Ibrahim malakuta samawati wal ardi ko wal yakuna minal muqinin. To idan ka ɗauko bayanin sai tuna Amina da abin da ta gani, ba a taɓa nuna ma wani annabi a zahiri ba abin da sai tuna Amina ta gani a ran haihuwar manzo Allah. Sai da ta gani mala'iku suna yawo bangon duniya da ƙarshen duniya, tsuntsaye tana jin su, kai duk abin da ka san ba a gani ta gani, duk abin da ka san ba a ji ta ji. Sai da ta kai ga cewa manzon Allah sai ta ji ana cewa ku ɗauke shi, ku kaɗaita idan mutane, kar wani ya gan shi. Ta ce ni ma da na kalla he ban ga komai ba, he na ga haske, haske ne ya fito. Shi yasa ita sai tuna da ta ma san ta ina ne, shin ta cibi ne ko ta yanda ake haihuwa ne? Shi yasa malamai suka ce ta cibi manzon Allah ya sauko. Wasu kuma suka ce kawai tunda gundarin haske ne, haske ne kawai ya zo, kawai haka yake, domin bata canza kala ko wani abu, kawai sai dai ƙarin kyau, domin kyakkyawa yana tare da ita. Wannan a lokacin da manzo Allah ya zo, haske da ya mamaye ta, ita ma bata sanya aka yi ba, kawai abin da ta sani dai ta haifi gundarin haske, shine wannur kallami, haske mai haskawa annabi Muhammadu. Kuma da aka haife shi, wannan hasken ya mamaye ya malmale, sai ta tsaya tana so ta ga ita ma me ta haifa. Sai ta ji an ce ku ɗauke shi a kai shi wajen aljanu duka su gan shi, kowane aljani ya gansa ya san cewa wannan shine annabi Muhammadu. A kai shi wajen dabbobi, kowane dabba ya san fa gashi nan, liya'rifuhu bi na'atihi wa sifatihi, kowa ya gan shi da sifansa da ainihin hakikansa. A kai shi da kowa, dukkaninmu kai wa'riduhu ala kulli ruhaniyyin, ku kai shi dukkanin wani ruhi ma ya gan shi, kowane ruhi da ya gan shi. Sai sa manzo Allah yake cewa dukkanin halittan Allah sun san ni, sai dai masu nauyin kunne guda biyu, shedanun aljanu da shedanun mutane. Saka mun san manzo Allah, Allah ya kara mana ganin girman manzo Allah, amma ba sanin hakika ba, sani ne dai irin na sanin da Allah ya ce a san shi. Duk wanda ya ce maka bai san annabi Muhammad ba, bai da uzuri, sallallahu alaihi wasallam. To shine jara azimu sha'ani min awdahil burhani, hujja ya bayyana li uzmi ma bi ibtuli, saboda girman abin da aka jarabce su da shi. Kad manna zul ifdali, to kagaran minti 10. Wato zul ibdali, Allah ma abocin baiwa, kad manna yayi baiwa bi afdalir rijali, da mafificin mazaje, fi afdal layali, a mafificin rana, da rai kai, bil baladil mufaddali, a garin da tafi kowane gari, ita ce garin Makka. Ma'ana idan ba a kira garin Madina ba, amma an ce Madina ya muji zuciyarmu ya dan fi tafiya zuwa ga Madina don Annabi Muhammadu.
A nan annabi yake, kuma a nan da mu tsaya. Allah ya ƙara wa annabi wasila da fadila, ya ƙara mana girman manzo Allah. Na fassara baitoci taran nan dai kamar yadda yake al'ada, amma a gurguje, sai da na san ga madahun Bauchi da ya zo abinda muka karanta din ne mana shi a waƙe ga Hausa. Ga kuma Hujjatul Islam Sheikh Burhanuddin zai faɗa mana abinda za mu ji zuciyarmu ya nutsu na karatu, amma ni na fassara karatu ne, shi kuma zai mana karatu. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya kara ma shehunmu na wannan zawiya rahma, albarkan manzan Allah. Allah ya gafarta ma dukkanin wanda suke haulinsa, wanda suka rigaye mu gidan gaskiya, musamman ita sayyada babban yarsa wacce ta wato yada alkhairi a wannan gari namu. Musamman idan mutum ya je shi ka san babban zawiya na wannan gari, zawiyan gidan bare bari, to ka san zawiya wanda in ana maganan tarika a wannan gari, ban tunanin akwai yanda za a ebo matasa bila adadin irin gidan bare bare. To kuma wannan dukkanin alkhairi daga cikin alkhairin ta a cikinsa, kuma gashi nan hauli ne wanda yana ta nashara ga khalifa da sauran 'yan uwansa, musamman shi babban malami da ke gabatar da wannan karatu. Shi ya ƙi ya fito ya bayyana kansa, Malam Attahir, sai ce shi zai gabatar ne. To dama mai gabatarwa shine a gaba. To Allah ya taimaka, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya sa wannan hali da ake ciki na ƙasan wato a Palestine su samu sauƙi. Muna ganin bala'i sosai na irin yadda ake kai musu hari, ba dan komai ba saboda sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzon Allah. Muna ba da ƴan uwa roƙo a musu addu'a. Wannan addu'an wajibi ne akan mu a wajen wazifa da wajen salloli, akan Allah ya ba su nasara. Abin ba ma jin daɗi idan har ya zamo ba nasara, Allah ya kawo sasanci a sasanta su. Kuma wayannan ƙasan da suka sa su a gaba, Allah ka tsine musu, ka saka musu damuwa, ka hana musu farin ciki. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Al-fatiha.